والمساعدة والرأفة والرحمة من الناس إلى الفقراء. Akwai buƙatar sadaka da sauransu akan waɗanda suke wato mabukata. Kuma wannan shine kamar gaba, ana cikin wasu kwanaki masu albarka, kwanakin da kusan yau ne za a iya cewa na ƙarshe na bayan ayyamu tashrik ne, ashratu Zulhijja. In dai rana ta faɗi to sun ƙare, sai kawai abin da ya rage ayyamu tashrik. In ka tashi daga nan ka fita ka ga fakirai ka yalwata musu, ka shiga cikin waɗanda ake rubanya ma sadaka har zuwa faɗuwar rana, saboda daga ranar ta faɗi to khairu ayyamin duniya sun ƙare. Mafifitan ranaku da Allah ya ce su ne 10 ga Zulhijja, daga rana ta faɗi sun ƙare, sai ayyamu tashrik, wanda ya halatta ne a wannan lokacin ka yi yankan layya idan ba ka da shi sai gobe ka samu, ko da daddare ka samu, ko jibi ko gata, wannan duka. Na haka akwai buƙatar rangwanta ma bayin Allah da suke cikin wani irin hali da taimaka musu. Hudubar shine taken labarin ta cewa as-sadaqatu unwanu takaful, ma'ana sadaka da tausayi kamar su ne jigajigai na abin da yake haɗe wannan al'umma ta kaunaci juna. Wanda ya rasa zai kauni wanda ya bashi, wanda yake da shi ya bayar. Talakawa masu zukatan da suka rasa ba za su yi zargin wani abu a kansa ba, kuma wannan shi ke iya dunkule al'umma a waje ɗaya ta zamanto tana ƙaunar juna. Sannan da wasu muhimman ayyuka da muka ambata, wadda su ma dai kafin faduwar ranar aka fi son su, wala Allah idan kila wani bai samu ya abu nan ɗinsu ba zai iya shiga ciki. Muka ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukaki, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa, sannan muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba shi da wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad kuma bawansa ne, manzansa ne. Na Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara da cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan daga wannan rai ɗin Allah ya halitta mata mata, sannan daga wannan rai da mijin Ubangiji ya watsa daga cikin wannan rayuka guda biyu mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda kuke roƙonsa buƙatunku. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kada ku yanke zumuncin tsakaninku. Lalle Allah ya kasance akan ku mai lissafi kuma mai sauraro. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake kira ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da'a, yayi wa manzon Allah da'a, waɗannan su ne waɗanda suka samu babban rabo, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mafi gaskiyar hadisi shine littafin Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mafi sharrin al'amura su ne ƙagaggun abubuwa a cikin addini. Dukkan wani ƙagaggen abu da sunan addini bid'a ce, kuma dukkan bid'a bata ce. Ya ku bayin Allah, waɗannan ranaku masu albarka suna ban kwana da mutane, su ne ranakun idin musulmai da kwanakin da suka gabata kafin zuwan ranar idi, waɗanda suke guda 10, wanda manzon Allah ya ce su ne mafifitar kwanukan rayuwa a duniya gaba ɗaya, waɗanda suka fi kowanne alheri. Don haka shari'ar Allah Tabaraka wa Ta'ala ta so ko kuma tana so a cikin waɗannan 'yan kwanaki a samu sadar da zumunci, a samu da tausayi, a samu kuma ɗauke ma wasu mutane nauye-nauye da ba za su iya ɗauke ma kansu ba, domin bayyanar da kyawun ɗabi'u irin na addinin Musulunci, sannan kuma da shelantar da addini ɗin a matsayin addini ne mai kyakkyawar ɗabi'a, mai tausayi, mai rangwame, da kuma bayyanar da gina maɓuɓɓuga ko tushe wanda zai zamanto na gina 'yan uwantaka a tsakanin 'ya'yansa, su ne musulmai.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata, ya ce, ya ku masu imani, ya ce lalle muminai ‘yan uwan juna ne, don haka su kyautata tsakanin ‘yan uwantakansu. Kyautata tsakanin ‘yan uwantaka, akwai yafiya, akwai taimakon wanda ya kasa, akwai kuma kawar da kai da abin da wani ya maka na laifi, akwai nuna masa ƙauna da tausayi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoronsa, lalle zai muku rahama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, wannan yanayi da wannan zarafi da ake ciki, zarafi ne ko yanayi ne wanda ya dace a bayyanar da nuna tausayi akan waɗanda suka rasa, khususan ma a irin wannan lokaci da duniya take cikin wani kangi, take cikin wani irin hali, mutane suna cikin wani irin hali, wasu ba su da aikin yi, wasu ba su da yadda za su yi, sannan kuma ga waɗannan cututtuka da suka bayyana. Yanzu ne musulunci yake son wannan lokaci ‘ya'yansa su bayyanar da tausayi akan waɗanda suka gaza daga cikinsu saboda buƙata da suke da ita, kuma su riskar da su cikin al'amarinsu, su musulmai su riskar da ‘yan uwansu cikin al'amarinsu, al'amarin da ya zamanto na buƙatar taimakawa, ta yadda za mu zamanto ‘yan uwa ne kuma abokan ‘yan uwa, waɗanda suke rayuwa suke warware matsalolin ‘yan uwansu waɗanda ba su samu daman warwarewa da kansu ba. Idan har ya kasance kusa da kai akwai waɗanda suke da matsala irin waɗannan ta rashi da kuma ƙuncin rayuwa, ka yalwata masa, ka ɗauke shi daga cikin kewayen baƙin ciki wanda ya ƙuntatar da rayuwarsa, ka saka shi cikin kewayen da zai yi farin ciki gamamme a irin wannan lokaci. Ka yalwata a kansa cikin abin rayuwa, ka yi sadaka a kansa cikin wannan lokaci. Idan dai har ya kasance yana cikin buƙata matsananciya, ka taimaka masa. Ku saurara ya ku ‘yan uwana musulmai, yana daga cikin muhimman al'amuran da ya kamata tunaninmu ya koma gare su a cikin waɗannan ranaku, shine matsalar da ta shafi ‘yan uwanmu na sun rasa yadda za su yi da kuma ƙaƙanikayi. Wasu mu ba su da ɗakin kwana, an kore su saboda kashe-kashe, saboda faɗace-faɗacen masu zalunci, sun bar gidajensu, suna kwana a fili da aka ware. Wasu idan ruwan sama ya zo ba su da inda za su shiga, wasu ba su ma da abinci, wasu ba su ma da lafiya, wasu ba yadda suka iya, suna ji suna kallo an raba su da matansu, wasu matan suna ji suna kallo an raba su da 'ya'yansu, wasu matan suna ji an raba su da mazajensu, wasu mazajen suna ji an raba su da matansu, wasu kuwa ma sun rabu da matan da 'ya'yan da iyayen gaba ɗaya ma ba sa iya haɗuwa da su. Lallai a irin wannan lokaci yana da buƙatar tunaninmu ya sake waiwaye ya kalli ire-iren waɗannan mutane saboda tausayawa, saboda musu sadaka a bisa 'yan uwanmu ne fakirai. Wasu kuma suna nan kwanci asibiti, ba su da magani, ba su kuma da kuɗin sayan magani, suna nan ne tsakanin mutuwa da rayuwa, tsakanin tsammani da tsoro. Ire-iren waɗannan lalle ne a yi tunani a kansu wajen shigarwa da farin ciki a kan zukatansu, saboda shigar da farin ciki ga waɗannan kusan ya fi ka tsaya kai ta wata ibadar da kai kaɗai take iya amfanuwa, ba ta iya tashi daga kanka ta samar zuwa ga wani. Wanda kuma da dama a wasu wurare daban-daban Allah yana son ibadar da take tashi daga kanka ta shigo da ɗan uwanka wajen samun taimako. Bisa ga misali, mutumin da ya yi sallah kansa ya yi ma, mutumin da ya yi azumi kansa ya yi ma, mutumin da ya yi abin nan hajji kansa ya yi ma, amma mutumin da zai cire kuɗi ya yi sadaka ya yi ma kansa kuma ya yi ma wani. Mutumin da zai saya ma wani mutum wata buƙata ya yi ma kansa kuma ya yi ma wani. Irin wannan ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala yana fifita ta akan sauran wasu ibadu a wurare daban-daban. Don haka mu yi musharaka cikin ba su farin ciki da daɗaɗa musu, domin hakan yana da samar da lada gwaggwaɓa a wannan duniya da kuma lahira. Na'am, ‘yan uwana musulmai, ita sadaka tana albarkatar da dukiya ne, kuma tana tsarkake dukiya ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sadaka ba za ta taɓa tauye ma kuɗi ta rasar da su ba, sai dai ta bunƙasa maka dukiyar. Banda wannan kuma tana ɗaga darajarka a idon mutane, tana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi.
Kuma tana sa ka tsallake siraɗi da sauƙi, kuma tana kare ka daga dukkan musifu a wannan rayuwa. Ku saurara, albishir ga masu yin sadaka, albishir ga waɗanda suke ciyaswa da alheri. Suna da albishir a wannan duniya, kuma suna da albishir a lahira. Allah zai ba su sakamako sama da canjin abin da suka bayar daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, wane ne wanda zai yi ma Allah rance, rancen mai kyawu, sai in ruɓanya masa, in sake ruɓanya masa, in ƙara ruɓanyawa, in ruɓanya zuwa ruɓanyawa mai yawa, domin ni ne nake iya azurtawa, in ji Allah, kuma ni nake riƙe arzikin in na ga dama, kuma ni nake shimfiɗa shi, kuma dukkan ku da mawadatan da marasa wadatan, dukkan ku gare ni za ku dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mu'minan 'yan uwana, a waɗannan 'yan kwanaki masu albarka, babu shakka sanya taimakonka akan fiskar fakiri ko akan fiskar maraya ko a fiskar wanda mijinta ya mutu ya batta ko kuma a fiskar wanda yake da buƙata, ka sani wannan aiki ne dama na masu tsoron Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su. Wasu idan Allah bai musu wannan zaɓin ba, da dukiyar da komai ba zai iya kashe abin da ya mallaka ba, amma kuma ba zai iya yi ba saboda Allah bai zaɓe shi da wannan halin ba. Don haka wannan sifa ce ta bayin Allah masu tsoron Allah, kuma wani abu ne mai bambanta tsakanin tsabtatattun bayin Allah da waɗanda suke ba su da tsafta, waɗanda suke farin ciki idan suka bayar sama da farin cikin wanda ya karɓa. Madalla da rayuwar irin waɗannan mutane masu ba da sadaka don taimaka ma fakirai. Madalla da jin daɗin Ubangiji akan irin waɗannan bayin Allah. Ƙur'ani yana cewa ba za ku samu sakamako mai kyau ba har sai kun ciyar da irin abin da kuke so, kuma dukkan abin da kuka ciyar, komin ƙarancinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi. Ya ku musulmai, sadaka wani abu ne mai nuna ɗan adam mutumin kirki ne a fili, kuma mutum ne wanda ke ɗaukar nauyin wasu mutane, kuma mutum ne wanda al'ummarsa take da buƙatar irinsa, kuma mutum ne wanda shari'ar Allah take ƙaunarsa a lokacin da mawadaci yake gabatar da taimako a bisa wanda ya zamanto faƙiri, ba tare da gori ba, ba tare da alfahari ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana alfahari kuma ya hana gori. Yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, kada ku ɓata sadakar ku ta hanyar gori, ta hanyar kuma cutar da wanda kuka ba ma. Yana bayar da sadaka ne shi mumini domin ya tsarkake kansa a wajen Allah, kuma domin Allah ya karɓi wannan sadakar, kuma domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmar da wannan sadaka, ya renar da ita har yadda za ta masa inuwa a ranar tashin alkiyama. Da wannan yake toshe buƙatar faƙiri, da ita sadakar ne kuma Allah yake toshe masa ƙofofin musifa. Sa'annan da sadakar ne yake kare gumin talaka da yake shan rana ya hutar da shi. Shi kuma da wannan sadakar Allah zai kare guminsa ranar tashin alkiyama, a zafin ranar tashin alkiyama. Kuma yana jin aminci a zuciyarsa, wanda ya ba ma ya amintar da zuciyarsa cikin al'umma, haka Allah shi kuma zai amintar da shi a gobe ranar tashin alkiyama daga azaba. Wannan talaka da aka ba ma yana ji a ransa cewa al'umma bata jefar da shi ba, bai zamanto abin yarwa ba. Haka nan kai ma za ka ji kanka gobe a gaban Allah baka zamanto abin jefarwa ba, baka zamanto abin wulaƙantaswa ba, saboda shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ta tabbatar da cewa talakawa da fakirai mabukata suna da haƙƙi a cikin dukiyar waɗanda suke da dukiya. Ubangiji yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne wanda Allah ya wajabtawa masu shi su fitar, kuma suna babu wanda ya tambaya da ma wanda ya kame kansa bai tambaya ba. Wannan sura ce tabbatacciya mai ratsa zukata, mai ratsa zukatan waɗanda suka yi imani, saboda musulunci yana kira zuwa ga wannan, kuma yana ɗabi'antar da ɗan adam mumini akan ya zamanto haka, ta yadda ɗan adam ɗin ba zai iya yalwatuwa da arzikin da yake wajen Allah ba, ba zai iya wadatuwa da cewa ya wadatu ba zai nema ba. Mabukata ma haka suke da buƙata, don haka a taimaka musu, a halarto da su, a kuma bayyana musu matuƙar sun kasance ma'abota buƙata. Ya ku bayin Allah, sadaka tana da ƙofofi iri daban-daban.
Kuma tana da hanyoyi waɗanda suka zamanto masu yawa. Kada ɗayanku ya rinka suranta cewa sai ya yi sadaka da naira, saboda watakila wanda bai da naira ya yi tsammanin shi ba zai yi sadaka ba. Ƙofofin sadaka suna da yawa. Mai naira ya fitar ya ciyas, wanda ba shi da naira yana da abin da zai yi sadaka da shi. Kada ka yi tsammanin naira kaɗai da ake sawa, ko za ka ciro ta a aljihunka ka sanya ta a hannun fakiri mabukaci, ko ka sanya ta a hannun miskini mabukaci, ko wani mabukaci, ka yi tsammanin ita ce kaɗai sadaka. Na'am, ko kaɗan, sadaka tana da ƙofofi. Abun fahimta a sadaka a cikin Musulunci ta yalwaci wannan tunanin, kuma ta ma wuce wannan tunanin. Ka bani labarin wani mutum da ya zamanto bai iya mallakar naira ba, bai iya mallakar komai ba. Shin kenan zai zama a rayuwarsa an haramta masa yin sadaka? Ko kaɗan, ba a haramta masa yin sadaka ba, duk da cewa bai da naira, bai da wata dukiya. Idan ya kasance baka da naira kuma baka da abin da zaka iya bayaswa akan wasu 'yan uwanka, to ka kame kanka daga barin yi musu sharri. Shi kadai wannan ladan sadaka za a baka. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana bayyana cewa wanda duk ya zama bai da abin da zai yi na bayar da sadaka, ba zai iya taimako ba, shi ba yana buƙatar taimako, to kada ya zagi kowa, kada ya aibanta kowa, ya kame harshensa daga sharri, ya kame hannayensa daga sharri, ya kame bakinsa daga sharri, ya kame dukkan wani abu na sharri da zai cutar da al'umma. Wannan shi ma sadaka ce wanda ta fito daga wajensa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai bashi lada. Yana daga cikin muhimman ayyuka da ake aikatawa a cikin wannan kwanaki da wanda awoyi ne suka rage daren ko kuma wunin su tafi. Daga cikin abubuwan da ake sanyawa shine ka yaƙi ranka, ka yaƙi ranka wajen aikata aiki nagari, ka kuma yaƙe ta sai ta bar zunubi, ka yaƙe ta kuma sai ta aikata aiki nagari, domin yaƙar rai ta dawo kan aiki nagari, ta baro abin da take na sabo, yana daga cikin manya-manyan ayyuka na alheri. Akwai karatun Alƙur'ani mai girma, yana daga cikin abin da ake kusantar Allah a waɗannan wuni masu albarka. Akwai yin sallar jam'i cikin jama'a, akwai biyayya ga iyaye da kyautata masu iyaye, akwai sadar da zumunci, akwai kyautatawa zuwa ga fakirai, akwai kuma yin sulhu a tsakanin waɗanda suka saba ba sa magana da juna, akwai girmama bako, akwai ciyaswa tsakani da Allah, akwai gayar da marar lafiya, akwai salamatu sadr, ka buɗe ƙirjinka ya zamanto baka jin haushin kowa a irin waɗannan kwanakin. Ko da ko wani ya maka abun haushi, to kar ka ji haushinsa, ka zamanto ka buɗe ƙirjinka kamar yadda Allah ya buɗe ƙofofin rahamarsa da gafara, domin wannan gafarar ta same ka daga sauran kuma sauran ayyuka waɗanda suke na ayyukan da'a ne ma Allah. Daga cikin abubuwan da ake ƙarawa a cikin wannan suna yin kabbarori da yin hamdala da yawan la ilaha illallah da faɗin Allahu akbar walhamdulillah wala ilaha illallah a gurbin kowace irin sallah a cikin waɗannan kwanaki na 11 da kuma 12 da kuma kwana na 13, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, domin ku girmama ni akan abin da na shiryar da ku. Sannan kuma ya ƙara da cewa domin ku ambaci Allah cikin kwanaki sanannu kuma waɗanda ake iya ƙirga su. Yana daga cikin abin da sadaka take gudana a kansa, abin da manoma suke nomawa, abin da suka saka a cikin gonakansu da makamantan irin waɗannan, matuƙar dai sun yi shi don Allah. Domin ba za ka yi shuka ba tsuntsu ya zo ya ci akan bishiyar da ka dasa ko akan abin da ka shuka, face sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ladan sadaka, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da ruwayar Anas, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wani mutum musulmi ba zai dasa wata bishiya dasawa ba, wani tsuntsu ya zo ya ci, ko wani ɗan adam ya zo ya ci, ko wani ya amfana da inuwar, face sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ladan, wato ladan sadaka. Hatta abin da aka sata a gonarsa wanda ya tattara ya girbe ya tara, wani ya zo ya sata, sai Allah ya rubuta masa ladan sadaka akan wannan. Wani mutum ba zai ci ba daga abin da ka shuka, ba zai amfana daga abin da ka shuka ba, wato sai Allah ya baka ladan sadaka. Kai, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗayan ku da zai hango alkiyama ga ta can tana zuwa, yana kallon ta za ta tashi, sannan akwai itacen da zai dasa kafin kiyamar ta iso, to ya dasa ta domin Allah zai bashi ladan tashin alkiyama.
Wato zai ba shi lada kafin alkiyamar ta riske shi. Sannan a wata ruwayar manzon Allah ya ce, mutum musulmi ba zai dasa wani abu ba, sannan ɗan adam ya zo ya ci daga wannan, ko ya sha inuwar wannan, ko wata dabba ta futa a gindin wannan, ko kuma ta ci daga wannan, ko wani tsuntsu ya zo ya ci, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ladan sadaka akan wannan kuma har zuwa ranar tashin alkiyama. A wata ruwayar manzon Allah ya ce, mutum musulmi ba zai dasa itace, wato ya dasa ba, kuma ya shuka, ya shuka wani abin shuka, sannan mutum ya ci, ko dabba ta ci, ko wani abu ya zo ya ci, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ladan sadaka. Ya ku musulmai, waɗannan kwanaki ne na albarka, kwanaki ne waɗanda Allah ya zuba musu albarka. Ku yaye ma kanku duk wata fitina, ku fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuna da damuwoyi iri daban-daban, wanda ya shafi ƙasa, wanda ya shafi garuruwa, wanda ya shafi gidaje. Akwai matsaloli na iyalai, akwai matsaloli na 'ya'ya, akwai matsaloli na ilimi, akwai na matsaloli na mulki, akwai matsaloli iri daban-daban. Ku gaya ma Allah bukatunku, Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsawa. Ku roƙa ma kanku alheri. Ya ku bayin Allah, ku kula da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanku da kuma matanku. Irin wannan lokaci ne ake samun wasu yara su fita su rinka saba ma Allah, su rinka tarurrukan da ba su dace ba, tarurruka irin na saba ma Allah, tarurruka irin na tsiraici, tarurruka ma irin na fyaɗe wani lokaci, tarurruka irin na zinace-zinace, tarurruka a kwana ana yin wasu abubuwa. Duka 'ya'yanmu ne, kuma mu ke da su, kuma in ba mu yi magana ba, kuma in ba mu hana ba, wallahi sai Allah ya tambayi kowanne ɗaya daga cikinmu akan haƙƙin abin da ya haifa. Ku yi addu'a, ku koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku roƙi Allah afuwarsa. Muna da tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa addu'o'inmu. Ku yi addu'a kan wannan mummunar cuta da ta durƙusar da duniya, wanda ta taka ma addini ma birki wasu guraren, ta taka ma tattalin arziki birki, ta taka ma rayukan mutane birki, ta shafi lafiyar mutane, ta kawo tsoro a cikin zukatan mutane. A roƙi Allah a kanta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye wa mutane. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا البركة السماء والأرض يا رب العالمين. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من كل سوء، اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم إنا نعوذ بك من الفتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وارحم علماءنا وولاة أمورنا واجعل الجنة مثوانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة يرحمكم الله وإياكم.